To muna faɗa musu ahir, kada su taɓo mu shiga kore-kore. Mu ne idan mun kore su za ta tabbata cewar jam'iyyar NNPP ta kori Kwankwaso, ta dakatar da Abba Kabir Yusuf tun kafin in zo in zama shugabanta. Gashi, saboda haka me ake sauraro kuma? Ni ne in na ɗauki matakin na ce na ragargaji mutum, shi ke na ragargazu. Mu a matsayinmu na shugabanni na jam'iyyar NNPP, ni ne shugabanta a yau a jihar Kano. Shi Hashimu, a shi sa ka ji kullum ina cewa tsohon shugaban jam'iyya da Ali Madaki da Sani Rogo da Kabiru Ririn da Kawu, ba wadda bai fito ya barranta kansa cewar ya fita daga Kwankwasiya ba. Saboda haka wannan korar da suka yi daidai ike da mafarki da tsakar rana. Saboda haka kada in ƙara jin wani ba ɗan jam'iyyata ba ya shiga gidan rediyo ya je ina ƙoƙarin zai kori 'ya'yana. Jama'a 'yan jarida, sauran abokanan aiki na jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na kira wannan taron na 'yan jarida ne domin na mayar da martani bisa abubuwan da muka gani yau da safen nan. Da safen nan mun tashi mun ga a tsohon shugaban jam'iyyar NNPP, a Hashimu Dungura, ya ba da sanarwar cewar ya dakatar da waɗansu 'ya'yan jam'iyyarmu. To ba so na ba ne zan mai da wannan martanin, domin ba al'ada ta ba ne idan wani ya yi wani abu mai kama da kuskure ka zo ka fito fili ka maida masa da raddi. To amma tun da siyasa muke yi, kuma wannan kuskuren da aka yi shi, an yi shi ne duk duniya ta gani kuma duk duniya ta ji. Saboda haka ya zama wajibi a gare ni domin in zo mai da wannan martanin. Martanin shine Hashimu Dungurawa ya ce ya kori babban ɗana, Sanata Kawu Sumaila, sun dakatar da Kabiru Alhassan, sun dakatar da Ali Madakin Gini, sannan kuma sun dakatar da Abdullahi Sani Rogo. Ya kamata mutane su sani cewar waɗannan 'ya'yan jam'iyyar tamu ta NNPP mutane ne waɗanda a taƙaice 'yan majalisar tarayya ne, ɗaya sanata, sauran kuma dukkansu 'yan majalisar tarayya ne. So ka zo ka yi irin wannan karan tsayen na cewar ka dakatar da su, to ko da kai ne shugaban jam'iyyar, to ba haka ya kamata kai ba, domin ita jam'iyya tana da ƙa'idojinta. Kafin ma in kai ga magana faɗin ƙa'idojinta, duk duniya ta sani yau jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wadda take da kwando cike da kayan alatu, ita ce jam'iyyar da take da rijista. Kuma zan so domin mutane su sani ga rijistar da aka yi mata tun 2002, gashi domin in nuna muku. Wannan rijistar yau shekara ta 23. Kaga idan ka duba ka ga wannan rijistar da aka yi shekara 23, lokacin ma 'yan Kwankwasiya ba su ga cikinta ba aka yi mata rijista. Saboda haka wani ɗan Kwankwasiya yanzu shigo ya ce ya kori waɗannan mutanen da suke cikin wannan jam'iyyar ba tare da wani dalili ko kuma wata hujjar da mutane za su dogara da ita ba, to ina ganin babban kuskure ne. Haka kuma ina so mu faɗa duniya a yau, mu a matsayinmu na shugabanni na jam'iyyar NNPP mai kayan alatu, wadda take da kwando da tumatir da tattasai da lemo da abarba da ayaba a kai, ni ne shugabanta a yau a jihar Kano. Hashimu Dungurawa tsohon shugaba ne, ba shi kuma da wata hujjar da zai zo ya ba da sanarwa a madadin ita kanta jam'iyyar da nake shugabanci, domin ya gama aikin shi na shugabanci, mun yadda ya shugabanci. Amma yau idan za a ɗauki wani mataki, ya kamata mu ne shugabanni, ya kamata mu zo mu ɗauki wannan matakin. Haka kuma ina so in daɗa sanar da mutane cewar idan aka koma baya, tun kafin na shigo cikin jam'iyyar nan, majority ɗinku 'yan jarida sun sani cewar jam'iyyar NNPP ta kori Kwankwaso, ta dakatar da Abba Kabir Yusuf, ta dakatar da waye, ta dakatar da waye tun kafin in zo in zama shugabanta. Wannan idan za ku yi mana adalci, Kun ji an yi irin wannan badakalar tun a baya. To bayan na shigo ɗin nan, ina tsammanin tsakanin jiya da shekaran jiya ne suka aiko da takarda cewar sun daɗa tabbatar da maganar dakatar da waɗannan mutanen da aka faɗa. Saboda kaga ashe akwai waɗansu shugabanni na ƙungiyar Kwankwasiyya waɗanda suka yi ga cikin jam'iyyar nan ta NNPP waɗanda aka dakatar da su tintintini. Kuma haka idan da za ku iya yi min tambaya watakila cewar da wanda dalilin Hashimu Dungura izo idakatar da waɗannan mutanen, to watakila abin da zan iya faɗi shine abu biyu ko uku nake tsammani. Na farko, yau kamar kwana 2 kowa ya sani ya ga irin taron da aka yi a Sumaila na ɗaurin auren 'ya'yan Kawu Sumaila. Na biyu, aka zo aka yi saukar karatu na ɗalibai na Al-Istiqama University, wadda ta tara dubbannin mutane, wadda duk mutumin da yake Sumaila ko kuma yake cikin jihar Kano ya yi yaba wannan taron da aka yi. Kuma taro ne wadda ya haɗa mutane sun fito daga ɓangare daban-daban, sun fito daga kudu, sun fito daga ƙasar Yarabawa, ƙasar Inyamurai, munan ko ina. Ba ma wai a'a maganar jam'iyya kaɗai kake ba, magana kake ta alaƙa da sauran. Saboda haka wannan kwarjinin da muhibba da girman da Kawu yake da shi ne watakila waɗannan mutanen suka ɗauki wannan matakin cewar sun dakatar da shi. Amma idan ba haka ba, menene ruwansu? Na farko, tintintini da Almadaki da Sani Rogo da Kabiru Ririn da Kawu, ba wadda bai fito ya barranta kansa cewar ya fita daga Kwankwasiya ba. Kwankwasiya kuma mun yadda ƙungiya ce ta shiga cikin jam'iyyar NNPP, ba kuma ita kaɗai bane ta haɗa jam'iyyar suka shiga cikin jam'iyyar NNPP. Akwai ƙungiyoyi guda biyu wadda ɗaya Sanata Suleiman Hunkuyi shi ke shugabanta, tana ɗaya daga ciki tare da Kwankwasiya suka shigo cikin wannan jam'iyyar ta NNPP. Saboda ka kaga wani ya zo daga Kwankwasiya ya ce ya kori waɗannan mutanen, to ina ganin da cewa ba ƙaramin kuskure ba ne. A ƙa'ida kuma irin ta tafiyar da harkar jam'iyya, ina son daɗa gaya muku, idan mutum ya zama memba ne shi na NEC, National Executive Committee, wadda duk ɗan majalisa a cikin wannan jam'iyyar tamu ta NNPP idan an zaɓe shi NEC, I mean memba ne shi na NEC. Saboda haka babu wata ƙungiya a ƙasa ko mazaɓa ko local government ko state da ta isa ta ce za ta je ta dakatar da shi ko kuma ta kore shi. Haka kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP ya faɗa, ba kuma wani hujja da dalilin da ya sa waɗansu za su ce sun kori waɗannan mutanen. Hasali ma sun kore su da me, da wace hujjar, a matsayin su na me? Yau Hashimu Dungurawa dai ya fito i gaya mana ya kore su ne a matsayin shine shugaban jam'iyyar me. Ita dai Kwankwasiya ba register political party ba ne, ba ta da rijista. So menene na kora, meye na kora? Saboda haka wannan korar da suka yi ko kuma dakatar da waɗannan mutanen suka yi daidai ike da mafarki da tsakar rana, daidai ike da mutum ya tashi da safe ina munshari, ina gurnani haka kawai ice ya ɗauki ya faɗa da bakin sa ya koruwa ne, ya koruwa ne. Yaya za ka yi ka shigo cikin gidana ka tarar da ni da 'ya'yana, sannan ka zo ka ce za ka yanke mun hukunci ka kore su? Ka kore su tafi ina? Mu ba mu kore ka ba. Muna lallaɓawa, muna cewa a'a, a tafi a hankali, a tafi a hankali. To muna faɗa musu ahir, kada su taɓo mu shiga kore-kore. Mu ne idan mun kore su za ta tabbata. Saboda kada in ƙara jin wani ba ɗan jam'iyyata ba ya shiga gidan rediyo ya je ina ƙoƙarin zai kori 'ya'yana. Wannan shine abin da ya sa muka kira ku a matsayin ku 'yan jarida domin mu sanar da ku, mu gaya muku cewar wancan korar da aka yi ba ta yiwu ba, kuma suna nan daram daƙam a cikin jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan alatu da kayan jin daɗi a ƙarƙashinsa. Ai shine matakin kuma da za mu kore su. Mu ne in muka kori mutum ya koru. Saboda haka in sun ci gaba da kore 'ya'yanmu ko kuma ikirarin suna kore 'ya'yanmu ba CDD ba saɗaɗa, to mu idan muka kori mutum ya koru, tunda mu ne da jam'iyyar tana hannunmu, rijista tana hannunmu, ga kuma kotu abin da ta faɗa gashi. Mu ne muke da wannan na kotu cewa kotu ta baiwa Board of Trustee dama su je su kafa shugabanci a matakai daban-daban, ga hukuncin. Sannan kuma aka sake ba da takarda ta gani Board of Trustees sun tabbatar da ni ne shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Bayan wannan kuma ga katina
na ɗan jam'iyya.
Na ɗan jam'iyya. Sai a faɗa min kuma me ake saurara? Gashi. Saboda haka me ake sauraro kuma? Ni ne in na ɗauki matakin na ce na ragargaji mutum, shi ke na ragargazu.
Chairman, dakatarwa da aka yi wa Sanata Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf ba ta da alaƙa da shi shugaban jam'iyya kenan, Hashim Dungurawa?
Yo ai kaga na farko dai, kamar yadda na faɗa, kai sanin kanka ne. Akwai sanarwa da ita kan da Board of Trustee ta faɗa, kuma kwanan nan ta sake tabbatarwa cewar ta kori Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta dakatar da Abba Kabir Yusuf. Kwanan nan ta daɗa jaddadawa, wadda wannan an yi shi tintintini tun kafin Mas'udi shigo cikin jam'iyyar NPP, tun kafin Mas'udi ya zama shugaba. To jiyan nan kuma sun aiko mana takarda cewar sun tabbatar da wannan. Da na san da cewar Hashimu zai tashi yi wannan mafarkin da rana Allah tsakani da, to da na ɗauko takardar in nuna muku gata cewar an tabbatar da wancan korar da aka yi musu.
Shi ba shi kenan.
Shi Hashimu? A ba ban ga sunan shi ba. A shi sa ka ji kullum ina cewa tsohon shugaban jam'iyya. Tsohon shugaban jam'iyya ne, ya sani shi tsohon shugaban jam'iyya ne.